Ɗaya daga cikin tsinannin yaran nan, mahaifin ɗaya daga cikin kafiran yaran nan, mahaifi ɗaya daga cikin la'anannin yaran nan 'yan wuta wanda suka tashi suka ba wani family kisan gilla ga baki ɗaya. To mahaifin ɗaya daga cikinsu wanda ake kiransa Umar, mahaifinsa ya riga ya roƙi kotu da gwamnatin Kano da ta gaggauta kashe wannan yaron. Ya ce saboda shi karan kansa yana zargin wannan yaron da kashe ƙanwansa kwanaki, yana zarginsa da kashe ƙanwansa, ya kakule mata idanuwa ga baki ɗaya. Ya ce don haka shi ma zargin wannan yaron yake tintini da shi ya kashe ƙanwansa kuma ya kwakule idanuwanta. Yanzu ga an ƙara kama shi da kashe gaba ɗaya zuri'a, gaba ɗaya family haka ya kashe su. Don haka a daidai wannan lokacin gabaki ɗaya al'umman Najeriya gabaki ɗaya sun yi ca akan gwamnati akan cewa su gaggauta ɗaukar mataki, kuma matakin da ake so a ɗauka a aiwatar da kashe wa'annan yaran, a aiwatar da zartan bisa da hukunci da gaggawa, ba yanda ake kama sauran mutane wanda suke kisa ba, ake a kai su kotu kwana 2, a kai su prison a ajiye su, suke nan su karasa rayuwarsu a prison. Wancan sun kashe shi, ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. Su kuma an je an ajiye su a prison, kuma ana ciyar da su da kuɗin gwamnati. Sai a ji shiru, magana ta mutu. Wannan daga nan wasu ke ƙara samun ƙarfin gwiwa don su ma su je su ƙara ta aiwata wannan abun. Ta daidai wani lokaci da Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya ma wa gwamnati wani jan hankali, ya musu kaca-kaca, ya gaya ma duk wani gwamna da yake tunanin cewa wannan abu da suke yi, a kama mutum da laifin kisa, shi da kanshi ya tabbatar da ya yi kisa, duk wani bincike da za a tabbatar da ya yi kisa, sannan a zarce masa hukuncin kisa, kuma wani gwamna ya kisa hannu akan aje a kashe shi kawai, aje shi a prison. Wallahi tallahi ranar tashin gobe kiyama hukuncin da za a yanke ma wannan fa, haƙƙin wa'annan rayukan da aka kashe yana kan wannan gwamna, yana kanka. Kana gwamna, baka ci ba, baka gani ba, baka sanya akai ba, a ɗauko zunubin kisan wani a ɗora ma a kanka, ai kayi asara. Wannan yayi daidai da sauran wasu lalatattun gwamnati a arewacin Najeriya masu zuwa suna zuwa sulhu da 'yan ta'adda, su ce mutum ya kashe mutane sama da dubunnai, ya ƙona rayuka, ya kashe mata, ya kashe jarirai, wai ka ce za a zo a zauna da shi sulhu. Don haka wannan lokaci ne ya yi daidai da lokacin da Minister of Defense Christopher Musa ya fito ya ayyana cewa fa ba maganan wani sulhu da 'yan ta'adda, ba sa goyon bayan wani gwamna ko wani ɗan siyasa ya ce zai shiga sulhu da ɗan ta'adda. Ba maganan sulhu da ɗan ta'adda. Yau za ku yi sulhu da su, gobe su je su ƙara kai hari. Ku bar su kawai su sulhu da bakin bindiga. Don haka wannan muna ba ma gwamnatin Najeriya umarni ne su gaggauta fito da dukkan wani wanda aka yanke mishi hukuncin sa, a kashe shi a lokaci ɗaya, a tara su, a gayyato gidajen jaridu, a fito da su bainan jama'a, a buɗe musu wuta. Ku gani idan wani ya ƙara ɗaukan makami ya kashe wani. Wannan aiki kawai zai rage ma jami'an tsaro aiki ma. Yawan aiki da ya ma jami'an tsaron mu yawa. Wannan hukunci da aka yi, an aka zartar da shi, na tabbata ma jami'an tsaron ma za a rage, za su samu rangwamen aiki wurin ta'addanci, saboda duk wasu 'yan ta'adda da suke ta'addanci sai ga an yi wannan, za su tsorata, ba za su ƙara yi ba. Nan aka ce kwanaki an so a yafe ma Maryam Sanda, wata an sha kenan irin shiru da ake da jingiri, saboda wannan laifin 'yan arewacin Najeriya na gani ba komai ba, laifin manya-manyan arewacin Najeriya ne. Waye gwamna idan manya-manyan arewacin Najeriya suka tashi da manya-manyan sarakunanmu su tashi su ce ba su yadda ba fa, dole a zartar da hukuncin nan da gaggawa. Idan gwamna bai zartar da hukuncin ba, ku tsaya ku gani. Amma sun koma sun yi shiru, tunda ba mu aka kashe ma namu ba, ba mu abin ya zo kanmu ba, kan wasu talakawa ne abin, ba matsala. Wannan yayi daidai da kira da Daurawa ya musu cewa su ji tsoron Allah, su dinga zartar da hukuncin kisa akan duk wanda aka kama shi da laifin kisa dumu-dumu. Ba maganar rangwame, ba magana a je aje ka life in prison. CC condemn sun yawa a cikin prison, shi yadda su kawai ake, har suna ƙara tafka wani laifukan ma a cikin prison. Wannan muna kira ga gwamnonin arewacin Najeriya su ji tsoron Allah. Ba maganar sulhu da ɗan ta'adda. Duk wanda aka kama da laifin kisa, ana zartar da hukuncin, su sauri su sa hannu a je a sheƙe shi kawai. Wannan kira da muke nema kenan ga gwamnatin Najeriya. A yanzu dai matsin nan ba yayi mawa shugaban ƙasar America Donald Trump yawa. Ta kowane gefe yana fuskantar matsin nan ba wanda yanzu haka ina mai tabbata muku ya rasa ta ina zai sa kansa, kawai dai ƙarfin hali yake yi. Yanzu haka sanarwa ya fito, shugaban ƙasar Pakistan ya ce fa ba maganan ma a jira Netanyahu ya shiga wata ƙasa ba ne kafin a kama sa.
A gurfanar da shi a gaban kotun duniya, wato International Criminal Court, ICC kenan. Ya ce a'a, ba lokacin da za a jira bane masu yaƙi tara, a'a, dole ne ma Donald Trump ya ɗauke shi ya gurfanar da shi a wannan kotun da kansa. Ya ce dole Donald Trump, shugaban ƙasar America, watan gwamnatin America da kanta za ta kama Benjamin Netanyahu ta kai shi ICC, yanda suka je suka kamo shugaban ƙasar Venezuela Maduro. Ya ce haka za su je su kamo wannan prime minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, haka za su je su kamo shi su kai shi wannan kotun don a yanke masa hukunci, tunda an har za su shiga cikin ƙasan Venezuela su je su kamo shugaban ƙasa su kai shi a hukunta shi, to ya zama dole su je su kamo Benjamin Netanyahu, prime minister ƙasar Isra'ila, akan wannan kashe-kashen da ya je aiwatar da shi a zirin Gaza. Don haka hukunci dole shi ma ta hau shi yanda ta hau shugaban ƙasar Venezuela, wanda kowa ya san har da sheri ake akan shugaban ƙasar Venezuela. Ta wani gefe kuma, gabaki ɗaya ƙasashen Europe sun haɗe kai suna ma shugaban ƙasar America barazana cewa duk lokacin da ya kuskura ya kai hari akan Greenland ko ya kai hari cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Europe, to gabaki ɗaya ƙungiyar NATO za ta haɗu ta murƙushe ƙasar America. To wannan shi yasa na ce muku ku kalla yanda America take ji da NATO, yanda America take control ɗin NATO. Amma wannan lokaci tunda ta taɓo ƙasashen Europe gabaki ɗaya, ku kalla Ingila, ku kalla France, ku kalla Germany, wannan ƙasashen sai riga sun haɗa kai. Mafi kuskure da ƙasar America za ta yi a duniya shine ta kai ma ɗaya daga cikin ƙasashen Europe hari. Mafi kuskure da za ta yi a duniya kenan, ta kuskure ta kai ma ɗaya daga cikin ƙasashen Europe hari, to ƙaryar America ya ƙare a wannan lokacin kenan. Shi yasa ake muku tana fuskantar matsin namba wanda ba wani ƙasa da take tare da ita in ba ƙasar Isra'ila ba. Kuma ƙasar Isra'ila, saboda America ta yi tana goyon bayanta, ita ma kuma mai laifi ne wanda America ne kawai a bayanta. In ba haka ba, tuntun wannan ƙasan an riga an shafe ta, ko in ce muku a tuntuni an kama manya-manya jigajigan gwamnatin na an gurfanar da su a gaban kotun duniya, wanda sanadiyan haka ne yasa ma suke goyon bayan America, ba don komai ba, saboda America ne bayan su. In suka kware ma America baya, to in America ta janye musu, su kuma sun tashi aiki. Wannan shine kawai. Dan haka jama'a, a ci gaba da addu'a, insha Allahu ƙaryan munafunci da yake fuskanta a duniya ya kusa zuwa ƙarshe, tunda ƙasashen nan sun fara dunkulewa don su kawo ƙarshen zalunci, saboda sun gane su kansu ba su tsira ba. Da ku ake goyon baya a zalunci, amma yanzu ku karan kanku ɗin kuma ba ku tsira ba, saboda zaluncin ya dawo kanku kuma.